Ina jin kun ji cikin satin nan, kun ji tacce nice da ya kai ya komo da maganganu da an kai tai. Ƙarshe dai an samu wasu manyan malamai, Allah ya saka musu da alhairi, sun shiga a cikin wannan matsala kuma sun yi abin da ya kamata. Sai dai abin da ya kamata kowa ya sani, ya kamata kowa ya san wai me ya faru kuma akan mene, domin akwai wasu mutane da sun yi maganganu wanda maganganunsu sun yi su ne bisa ga rashin sani ko wani sako da sun ka samu wanda ba daidai ba. Wannan matsala da ta faru, duk wanda ya baka labarin ta, labari na ya baka na iska, in ba waɗanda sun kasan asalin abin da ya faru ba. Matsala ce da bata kai ta komo ba, amma kuma shedan ya mayar da ita wani abu. Me yasa nace matsala ce da bata kai ta komo ba? Shine darasi ne ya karatu ne, bayan na kare karatu ni maganar yan siyasa. Tsakaninku da Allah, yanzu ni fara magana akan yan siyasa? Na daɗe ina magana akan yan siyasa, kuma babu wani dalili da zai sa in bashi. Don haka na ƙare karatu sai na kwaɗi wasu manyan 'yan takara da Bola Tinubu da Atiku Abubakar. Nice ba su cincinta ba, duk wanda ka ga yana talla su kwangila an haba shi. Wannan magana ita an maganar da ni. Duk wanda ya san inda na ayyana wani mutum wanda nace an ba kwangila, ina kalubalanta ta yayi ishara. Ni ko ishara ban yi ba, kuma dalili na na cewa kwangila an ka ba su saboda wasu hujjoji da aggaran waɗanda yanzu ba a kai lokacin da zan bayanin su ba, in ta kama zan yi bayanin su. To wannan magana da ni ita tabba wani malami shubha. Kuna fahimta? Sai ya ɗauka da shi nake. Wanda lokacin da nika magana ni ban ko hararo shi ba. Me yasa ya samu shubha? Saboda shi zuciya ta shedan ya raya mai cewa shi nika nuhi. Don haka sai ya hito ya min martani. Wallahi wannan abin da ya faru kenan. Ya hito ya min martani yake cewa kaiwa malamai jufa'i, an ce kuɗi an ka ba mu, to nawa an ka ba suwa? Na nuna waɗannan maganganun ko ban nuna ba? Wallahi duk wanda ya faɗa ma wani abu ba wannan ba, ƙarya ta yayi ma. Ina faɗin wannan saboda waɗanda an wasu wurare an ba su wani labari daban na ƙarya, kuma duk wanda ya faɗa ma wani abu ba wannan. Don haka malamin da ya waɗannan ɗumumuwan cikin almajirai ne, sai wani bina'i akan ɗumumuwan da ya shi ma ya tafi yayi maganganu akan Murtala Bello. Don haka ranar Lahadi da ni zo, sai ni kuma sai ni mai san malamin martani, don malamin yayi min raddi. Raddi yayi min na cewa me nawa an ka ba su, zo ka faɗi jingar. Kuma don an ba da kwangila shi ka hana mu faɗi gaskiya, don an ce an ba da kwangila, an ka ɗau wanda ma ba kowa ba kwangila balle malami. Ya faɗi haka ko bai faɗi ba? Da ni zo sai ni martani akan malamin. Kuma a ƙa'ida ta shari'a ana raddi akan magana kowa. Yayi maganganu, na maisa maganganu. To wannan abin da ya faru ranar Lahadi ya faru ranar Attanin, Malam Idris Abdulaziz Bauchi da wasu malamai waɗanda ba sai na abance su ba, abin da ya sani ambaci Malam Idris Abdulaziz Bauchi ya bayyana sosai cikin lamarin. Ya ɗauki waya ya kira ni tare da wasu malamai cewa wannan abin da ke faruwa bai dace ba. Ni mai iya bayanan da ni nake da su da korafin da nake akan abin da an kai min. Su ma ya kira ɓangaren su yayi magana da su. Yace yana son don Allah wannan magana in barta. Nace malam, na yi ma alƙawali wannan magana ba zan sake yin ta ba. Don Allah magana ta mutu ko bata mutu ba? Wace rana an kai wannan abin? Kuna fahimta? Wace rana an kai wannan abin? Ranar Attanin. Karatun na yi shi ne ranar Lahadi. Kuna fahimta? Ranar Attanin an yi wannan an ƙare, magana ta mutu ko bata mutu ba? Ranar Talata, ɗaya daga cikin ɗaliban wancan malamin sai ya koma ya yi maganganu garan cikin maganganu har da yi min ƙaryayyaki. Ya ce yana da alat da an ka tura ma Murtala Bello naira miliyan 2 don ya ɓata ma gwamnan Zamfara suna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana ƙarya ta shi kai. Wallahi wannan magana ƙarya ta shi kai. Amma yanzu ma'aikatan banki, ni Murtala Bello na yi alƙawalin naira miliyan 1, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya kawo transaction ɗin da an ka sami naira miliyan 2, ina ba da naira miliyan 1. Don haka wannan ya shahi hatta ma'aikatan banki, don da wanda aka cewa ya tura kuɗin, da wanda ka yaɗa maganar, da ma'aikatan banki, na ba da dannan zuwa rana wata yau a kawo transaction ɗin, billahi lazi dan ba da naira miliyan 1. Saboda haka wannan magana ƙarya ta ta hito ga maƙaryata. To abin baƙin ciki a ce malamin addini ya iya tallar wannan ƙarya. Akwai ban takaici ko babu? Bayan wannan an samu wasu mutane jihohi waɗanda abin da sun kai ba su kyauta ba, amma muna roƙon Allah shi yahe musu. Daga ciki an samu wani malami da Abuja, bai san me ya faru ba, kawai sai ya hito nasiha zuwa ga Murtala Bello da malam wane. Kusa abin da ya faru cikin maganganun nashi, sai gaba ɗaya ga in irin suka magana, wallahi caɓi lamari ɗaya za su yi.
Kun san dalili? Sai nuna wai Murtala Bello, duk wanda kaka son ka ba Buhari kariya ga maganganun da malam wane ya akan Buhari, ai Buhari yayi kaza. Don Allah, ya ma fahimci abin da ake magana? Duk Najeriya wallahi ban san yadda za a yi kalisa mutane guda biyar da suke kalubalantar gwamnatin Buhari akan matsalar tsaro ba ka kawo Murtala Bello ba. Komi hasadarka, komi kiyayyarka, don Allah in wani ya zo ya ce Murtala Bello Buhari ya taho kariya, don Allah abin da ya faɗi gaskiya ta faɗi ko ƙarya ta yi? Muna roƙon Allah shi yahi mai. Haka wani malami da muka kyautata ma zato a Kano, malamin addini na, yana sharhi game da labaru, yana aikin jarida, amma kun san abin da ya faru? Shi ma sai ya zo ya magana ga abin da bai sani ba. Wala Allah yana yiwa wasu sun ka yaudare shi, sun ka bashi sako ba daidai ba. Kun san abin da yayi? Sai zo ce Murtala Bello da shi da wane suke, ya samu ɗalibin wannan malamin, wai da ni da wannan ɗalibin muke yi, amma yanzu abin ya canza, ya koma saƙon da ya kasan ya basuwa ba da malamin nika ba, da ɗalibi ne nake, ni juya ni koma malamin. Wallahi wannan magana ba gaskiya bace. Wanda duk adda inda ni ishara ga malamin ko ɗalibin cewa an bashi kuɗi, ina roƙo ne don Allah ya kawo clip ɗin ya sake shi a gani. Babu inda ni ishara akan kowa. To amma duk abin da nika son ku sani, wai meye dalilin da yasa an ka fitar da wannan fake alert din? Akwai wasu malamai da jikinsu ya ɗau zanzana jin Murtala Bello ya ce kwangila ta an ka basuwa, saboda yanzu maganar da aka har yanzu ina nan bisa ga bakata, wallahi kwangila ta an ka basuwa. Sai dai na ayyana wanda an ka ba kwangila? Ban ayyana ba. In na ayyana, wallahi zan ayyana ne da dalili, ban ayyana ba. Kuna fahimta? Kuma 'yan siyasa ba su da ruhin asiri. Duk malamin da suka sun ya zo ya yi tallarsu, za su haɗa mai su ce mallan wane da shi shi ma an bashi kaza, ka taho a baha kaza. Don wai in ba ku sani ba ku sani, ba su da ruhin asiri. Amma har yanzu ban ayyana kowa ba wanda nace an ba kwangila. Don haka maganar an tura kuɗi ƙarya ta, magana ce ta ƙarya. 'Yan siyasa da Zamfara da sun kai wannan, wanda an ka ce ya tura ma Murtala Bello kuɗi, kun san abin mamaki? Yaron Abdulaziz Yari na. Abdulaziz Yari suna da takun saka da gwamnan Zamfara. Lokacin da an ka tashi ƙarya, sai an ka ce wannan yaron na Abdulaziz Yari shi ya tura wa Murtala Bello kuɗi. To yanzu wannan mutum da aka ce ya tura wa Murtala Bello kuɗi, yanzu ya koma yaron gwamnan Zamfara. Yanzu duk Najeriya akwai wanda gwamnan Zamfara ka bakin ciki da shi kamar Murtala Bello? To ai kamata ya su hito su tona ma Murtala Bello asiri cewa ai mun taɓa ba kuɗi ka ɓata ma gwamna suna. Sannan wallahi duk wanda ya iya karatu bai tura wannan transaction ɗin. Misa, saboda transaction ɗin ya nuna ba Murtala Bello an ka tura ma kuɗi ba, Murtala Bello ya tura kuɗi. Ashe in ka ga mutum na tallan wannan transaction ɗin, jahili na. Wallahi babu mai nuna wannan transaction ɗin da suna an Murtala Bello ya tura kuɗi sai jahili. Bai iya karatu. In ya samu mai iya karatu sai ya ce, a to ai kai di ba ka gani transaction ɗin Murtala Bello ya tura kuɗi, ba shi an ka turo ma ba. Sai wata magana, ku yi hankuri, an hana ni yin raddi, kuma tabbas ba zan koma raddin ba sai in wani abu ya taso. Abinda nika nuhi da wani abu ya taso, wallahi ba zan taɓa bari wani ya kawo hari ba ka ce ai abinda an ka san ku kaza, hankuri. A haka ne. Don shi wani adibi yake cewa iza qila hilmun faqul lil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun. Iza qila hilmun, ya an ka ce haba akramaka Allahu, ahli sunna wal jama'a hankuri an ka san su da shi, ai kaza ai kaza, faqul, sai ka ce lil hilmi mawdi'un, haƙuri yana da wuri, akwai wurin da aka hankuri. Wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahalun, mutun shi hankuri wurin da bai dace ai hankuri ba wauta ne, jahilci ne. A zo a kai ma hari da gangan, ana son sai an kada mutuncinka, ka koma ka ce ai mu ahli sunna hankuri, sai mu ce wallahi a'a, ba haka shine hankuri ba, wannan tazallul na kaskanci na. Kuna fahimta? Magana ta biyu, akwai wani daga cikin ɗaliban wannan malamin ya zo ya yi rantsuwa da Allah cewa wai ni Murtala Bello na same shi har gida, na ce maganganun da na kwaɗi ga malam wane ƙaryata. Wallahi wannan magana ƙaryata yayi. Kuma ko dalilai na hankali sun ƙaryata maganar. Ranar mini maganar? Ranar Lahadi ni maganar, ranar Talata yayi maganar, to ranar Attanin ni isko shi gida. Ma'ana na yi magana yau, gobe Attanin ni isko shi gida na ce ƙarya ta ne kai. Sannan wallahi maganganun da ni akan wannan malamin har yanzu babu ko guda da ni jayi. Ya kamata ku san wannan, wallahi babu inda ne mai ƙarya ko wuri guda. Duk wanda a Sokoto ina ƙalubalanta ta ya ƙalubalance ni da wuri guda inda ne ƙarya. Dan maganganu na wanda ko ni na faɗi ba gaskiya na ba, mutane ba su yadda, don na nuna dalilai kamar rana lokacin azhar. Kuna fahimta? In kuma yana nuhin ba wai yanzu ba, kila wani lokaci, shi ma wallahi ƙarya ta ya kai. Kuma alama tana nuna in dai har kana da malami, wani zai yi ma malamin ka raddi, sannan da bayan ya gama mai raddi ku koma gidanka ku shiga, ya nuna wallahi wannan malamin munahuci kake tare da shi, munahuki ne kake.
Don inda gaske kake, wallahi ba za ka yi ma malami na raddi kuma da daddare mu tafi gidana da kai ba. Kun fahimta? Wannan bayani ne, ishara ta. Saboda haka raddi insha Allah an ruhe, ba za a koma ba. Wallahi waɗannan abubuwan da nin nuna, wallahi ina da irinsu sun kai guda 100. Wallahi ina da irinsu sun kai guda 100. Saboda mi? Saboda ina son in ni abu in yi shi da dalili. To malaman da sun ka ja kunnen mu, sun ka ja hankalin mu, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abin da kun kai, Allah ya sa aljanna ce makomaku. Amma ho abin da ya kamata ku sani cewa mu masu wa'azi, wallahi yanzu haka muna buƙatar wa'azi. Saboda duk waɗanda sun kai sulhu har yanzu babu wanda ya muna wa'azi. Kawai abin da an kai shine an kwantar da tanzoma, wannan hayaniya, wannan tanzoma an kwantar da ita. Me wa'azi shine wai shin wannan abin da an kai me laifin Murtala Bello? Shine zuwa ka ɗauko abubuwan da bai kamata a yaɗa su social media ba, ka watsa ma duniya su, abin da kai yi baka kyauta ba. A yi ma Murtala Bello wa'azi, ka ji tsoron Allah ka bari. Wanda kawwa wannan abin shi ko a yi mai wa'azi cewa ka ji tsoron Allah, kai ko haka koma kawo tarihin da bai tabbata ba. Wannan shine shi an kashe wuta. Kuna fahimta? Wannan shi an kashe wuta, wannan shi an tsakani. Ni wallahi ban san munahucci ba. Abinda ni sani ba indirect nake ba, direct nake. Saboda haka kwamiti na malamai uwayenmu, har yanzu kuna da jan aiki. Saboda ka'ida ta Allah, wallahi duk abin da kai sai Allah ya kawo wanda zai yi ma. Saboda haka ku ja muna kunne, da ni da ire-ire na, wallahi duk abin da mun kai in ba mu yi taka tsantsan ba, ba mu bari ba, wata rana wannan abin zai dawo gare mu. Wannan ishara ta. Abu na ƙarshe ko kuma kusan na ƙarshe shine wani abu da ya faru a garin Bauchi. Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, ya yi bayani a wurin Malam Idris Bauchi akan wannan matsala. Shi ma Malam Musa wata shubha ta shige shi. Kusan shubha da ta shigai wannan matsala, sai ya alakanta ta da sabanin da a tsakanin Malam Bello da Malam Musa. Wallahi babu alaka tsakanin wannan abin da ya faru da sabanin su. Wannan babu. To amma abin mamaki, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da ya zo bayani sai ce ya yi ƙoƙarin sulhunta matsalar da ake samu Sakkwato, abu ya gagara. Kusa abin da ya ban mamaki, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah shekara 3 yana zuwa tafsiri Sakkwato, hanyar da ya bi babu hanyar da za a bi ya iya sulhun wata matsala Sakkwato. Me yasa? Saboda tafsiri ya zo Sakkwato, duk malamin da yake da alaka da mu bai iya kai mai ziyara. Kuna fahimta? Ba yadda za a iya kai ma malamin da adda alaka da mu ziyara, amma kuma muna gani yake kai ma yan bid'a ziyara. Yan ɗariƙa manya na Sakkwato ya kai musu ziyara, a yi bidiyo a yada, amma bai iya kawo ma mallami ko guda ziyara wurin mu. Da Allah ya kaddare ya gano wannan abin kuskure na, da Kaduna ya bugu mota ta ya taho har Sokoto ya kawo mana ziyara bayan waɗannan shekarun da ya taho a tafsiri. To abin da nake tambaya, tun sadda ya kawo mallaman mu ziyara, ya taɓa ganin wata matsala yayi gyara ba su gyara ba? Ni ina da shaidodi na cewa yayi ta ganin abu kaza kuskure na, ya kira malaman mu ya ce shi yana ganin kaza, kuma su gyara, kuma su faɗi shi yayi musu gyara. Ashe kenan lokacin da yayi tafsiri shi abbe bi hanyar gyara ba. Don ba yadda za a yi mutane guda biyu suna rikici ka koma ɓangaren wasu, baka ko kai ziyara ɓangaren wasu, kuma kai sulhu sulhu yayi tsakaninku da Allah sulhu na yi. Wannan shine gaskiyar al'amari. Muna roƙon Allah abubuwan da sun kai na ƙoƙari Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai kurakurai sun faru, muna roƙon Allah duk inda kuskure yake Allah ya shahe shi daga cikin zukatanmu. Amma ni dai Murtala Bello ina cewa wallahi duk abin da na faɗa har yanzu wani abu bai bayyana garan ba na cewa abu kaza da na faɗi ba gaskiya ba ne. Kuma wallahi duk abin da an ka faɗa garan ina ƙalubalanta cewa ƙarya ta sun kai don su nuna dalilai irin waɗanda ne nuna. Kuna fahimta? Don haka abin da nake kira gare ku shine mi a yi haƙuri a kai rayuwa nesa. Duk abin da za ka yi, wannan matsala ba takata ba, babu ruwanka. Waɗanda ke wannan matsala ba su da wannan matsala. Insha Allahu raddi dai da yau an ruhe. Insha Allahu raddi da yau an ruhe. To kakkaji an ce an ruhe raddi, kace kuma usulubin zai canza. Wallahi usulubin karatu na haka nan zai ci gaba. Gobe zan taho ka ji na ce wallahi ƴan takara kaza ba su cancanta ba, kuma kwangila ta sun ka basuwa. In kana son ka san suwa an ka ba kwangila, kalubalantanni. Don ni na san abin da kila kai baka sani ba game da waɗannan ƴan siyasa. Kuna fahimta? Saboda haka haka abin yake. Shine wani adibi ka ta kan min mitatin illatuha talabul hayati wa hayatin sababuha ta'arrud lil maut. Kan min mitatin da yawa zaka ga gawar da illatuha talabul hayati, abin da yasa an haka shi wannan rayuwar neman ya za a rayu.
Wa hayatin sababu hata arudul limoti, akwai wata rayuwa wadda sababin da yasa kaga an ƙyale ta ta'arudul limoti, hito na hito da mutuwa. Wallahi shirye muke duk mutumin da ya kawo muna hari mu kai mai hari, duk mutumin da ya muna martani shi ma mu mai san mai martani, ya ji dalilan mu, mutane su ji a yi hukunci. Don haka masu cewa sun ji bakin ciki sun yi kaza, ba yadda ka iya da hukuncin Allah. Ka'ida ta rayuwa sai an saba, sai dai in an ka saba kada a tsallake iyaka. Wannan malamin na Kano, muna roƙon Allah ya gafarta mai zunubai ne cikin abin da ya ha'ince mu, saboda da sun kai magana ya zo ya yi sharhi akan maganar, sun ka sake magana ya yi sharhi, ni magana ya kisa sharhin, kuma ya ɗauko wannan alert ɗin wanda shi ya san ƙaryata, don in ni magana akan tsaro yana sharhi akan matsalar. Kenan dama ya san an tattauna wannan matsala ta alert, amma ya kawo ta kuma ya ta'akidinta wurin cewa har gashi ana zargin an samu naira miliyan 2. Kuma ina da imani da Allah shi ya san wannan alert na ƙarya na. Don mi? Saboda malami ne, ya san addini, ya san zamani. Da haka muna roƙon Allah shi gafarta mai. Ina jin komai ya hito ko? To kurakuran da mun kai, Ubangiji Allah ya shahe shi. Allah ya cire kiyayya da hasada da kin juna tsakaninmu. Allah ya sa wannan ya zama shine na farko, shine na ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.